Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sana ku mana sharing. Garkuwa kashi na 15. Amma kafin mu ci gaba, akwai wani ɗan bayani da mafi yawan masu sauraron labarin nan kamar ba su fahimci yadda abin yake ba. To shine da yawa na ga ba su fahimci bambancin garin su Fabina ba da kuma rugar Bani ba. To ku saurara, rugar Ardu Babayo ita ce rugar su Fabina, kuma a can ƙasar Cameroon yanki Yahunde rugar take. Sai kuma ɗaya rugar wacce a nan ƙasar mu Najeriya take yankin Adamawa State. Wani dalili yasa na saka sunayen garuruwan da ƙasar tamu da masarautun, amma na san duk ba mazauna Najeriya Adamawa za su gane rugar Kikan nake nufi na sa rugar Bani. Numan nake nufi na sa Shikan. Dama duk da ma duk sauran jihohinmu na saka sunayensu ne saboda wani dalili, amma na san duk mun san inda tushen kabilar Bacama suke, amma ba mamaki in maida su ba mamaki amma ba mamaki in maida su yanda za ku fi ganewa. Ba wata ƙasa ba ce Kautal, Najeriya nake nufi. Yauwa, da fatan yanzu za ku gane yadda abubuwan suke. To yanzu za mu ci gaba. Ardo ya bani bai gamsu da hakan ba sai da Baffa ya mishi bayani. Dole fa suna da buƙatar hukuma mai tsarki ta shiga tsakaninsu da ƙabilun Bacama wannan. Kana dole magana ta isa ga babban masarautar su wacce za a miƙa maganar ga ƙungiyar Tabital Pulaaku da kuma ƙungiyar Miyetti Allah. Wannan dalili ne yasa Ardo ya ba Yabani ya umarci gaba ɗaya matasan da suka bazama neman su gaini su juyo su dawo gida. Haka kuwa aka yi, kafin yamma sai ga su duk sun daddawo, domin wasu da yawa motoci suka shigo. Bayan sallar isha'i ne suka zauna zaman mitin domin sun gama shirya komai, gobe dai kai tsaye masarautar Joda za su wuce. Bayan sun gama tattauna yadda abin yake, suka tsaida zance kan cewa dattawansu ne za su je. Daga nan duk suka tashi taron, kowa ya koma gidan shi da tarin alhini a zukatansu. A can cikin birnin Badamawa kuwa, cikin makarantar su Aisha zaune take bisa sallah, hannunta riƙe da carbi tana ja, kana hannunta ɗaya kuma riƙe da wayarta wacce take ta kiran yayinta kaf baya shiga tun jiya da yamma. Cikin kula Rafi'a ta kalle ta a hankali ta ce, "Aisha, ba komai fa, kin san garin naku kuna da matsalar network, wasu lokutan kuma kin san ba su da caji ne." Kanta ta ya jingina da jikin gini, murya can ƙasa ta ce, "Gaba ɗaya fa wayoyinsu ba sa shiga, na maƙotanmu kuma ko sun shiga ba sa ɗagawa. Rafi'a, hankali na ya tashi." Da sauri Rafi'a ta ce, "No, kada ki damu, tunda kika ga ba sa ɗagawa alamun kenan wayoyinsu na wurin caji ne." Idan ta ta lumshe tare da cewa, "Zuciyata na yawan sinkewa Rafi'a, farkawa nake ji, fargaba nake ji." Cikin sanyi Rafi'a ta ce, "Yau wato ki kira ba ana mana." Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Eh, haka ne fa." Ta kira shi maganar ta ƙarshe maganar tana dannawa wayar shi kira bugu ɗaya. A na biyu ya ɗaga. Da sauri ta ce mishi, "Ina wuni ya Ba'ana?" Ba'ana da ke zaune tsakiyar ƙabilun Bacamawa suna mitin yadda za su farma garin Rugar Bani da yaƙin Sunkuru gobe. Murmushi ya yi cikin santa ya ce, "Lafiya lau mata, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta ce tare da cewa, "Ya Ba'ana, ya garinmu, ya labarin gidanmu, duk suna lafiya?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Duk suna lafiya, garinmu duk ana tare, kewarki ta ana ta kewarki. Ɗazuma na wuce ya ladanki a kwance yana ta shan baccinsa, babu ruwan shi da damuwar duniya." Sam bata kawo komai a ranta ba kan magana shi ta ƙarshe, sai ma sanyi da ta ɗan ji da ya bata tabbacin suna lafiya, saboda iya tsawon zamanta da Ba'ana bai taɓa yi mata ƙarya ba. Ko da zai yi magana mutanen duniya ƙarya, ko da zai yi wa mutanen duniya ƙarya, to ita baya mata ƙarya, kuma duk zafin gaskiyar mugun abin da Yake yi zai gaya mata. Abu biyu ya ɓoye mata a rayuwar shi, sata da kisan da yake yi. Sai dai yana gaya mata in dai a kanta ne zai iya kashe kowa ma. So cikin sanyi ta ce, "To ya su ya gaini kuma?" Murmushin mugunta ya tare da cewa, "Shi ma na wuce shi wurin Binto, suna ta hirarsu har tana ta rera masa waƙoƙin soyayya." Murmushi ta ɗanyi tare da cewa, "To ka gaida man su, bari in ɗanyi wanka." Murmushi ya yi tare da cewa, "To mata, ki yi wankanki, an jima zan kira ki min hira." "To," ta ce mishi, kana ta katse kira tare da cewa, "Rafi'a, alhamdulillahi, duk lafiyar su lau." Ashe ita ma Rafi'a murmushi take yi tana kana suka ci gaba da hirarsu. Sai dai still fa tsoro da fargaba da buguwar da zuciya Aisha ke yi bai bari ba. Ganin haka ne ya sa Rafi'a kallonta, kasancewar Rafi'a ƙwararriya ce mai koyar da girke-girke a zahiri cikin makarantar tasu da kuma school media cikin kula da kuma social media. Cikin kula da son samawa aminiyar tata nutsuwa ta ce, "Yauwa garkuwa, zo mu shiga kicin mu yi ɗan alalan ƙwai, na ga kin kawo mana ƙwayaye da yawa." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Ai fi." Murmushi Aisha ta yi, wacce aka fi kiranta da ƙarshen sunanta. Hannunta ta miƙa wa Rafi'a cikin sanyi ta ce, "Help me, my friend, ba zan iya tashi ba." Haka nan ita ma Rafi'a jikinta ya fara sanyi, sai dai sanin in ta bayyana kasalarta tashin hankalin Aisha zai fi tsananta ne yasa ta dake cikin sauri ta kamo hannunta ta ja ta ta miƙe tana kana suka shiga kicin ɗin. Nan suka fara aikin su suna yi tana ɗan janta da hira. A haka dai har suka gama, kana ta shiga wanka. Su kuwa Ba'ana mai da wayar shi yayi cikin aljihunsa, ya kana ya kalli sarkin mayaƙan kabilar Bacama da yake ce mishi shege Ba'ana, wato yana bacci cikin kabarinsa, babu ruwansa da damuwar duniya. Dariyar mugunta suka yi su dukansu, wanda yake gefen shi ne yake ce da wata dariya tare da cewa, "Wai ita kuma Binto kukan nata ne waƙen soyayya ko?" Kan shi ya gyaɗa musu cikin muguwar fuskar shi. Wannan matashin ɗaya da ya fara sokawa ya Lado wuƙa ne lokacin da suka kashe shi, ya ce ita kuma da yake sokuwa ce har ta yadda. Wani irin tashi suka yi gaba ɗayansu saboda wani irin shaƙa da naushi da Ba'ana ya kai mishi, wanda a take ya fara kakarin mutuwa. Cikin zafin rai ya hankaɗa tarin mutanen da ke son ceton yaron da ya shaƙe ɗan, amma ina, sun kasa. Wata zabgegiyar wuƙa lumtsuma mishi a ciki wanda ya sa sauran duk suka watse. Tura gawar shi yayi gaban su cikin ɗaga murya ya ce, "In kashe wanda ina kashe wanda ya bi Shatuma ya ce yana son ta, yana son Shatuma, bare wanda ya zage ta. Duk wanda baya son ransa ya aibanta min Shatu a gabana ya gani." Tsit kake jin su saboda masifar tsoron shi suke ji, don ya fi su takadarci, don Ba'ana mugun Babarbare ne mai baƙar zuciya. Haka dai aka tashi wannan taron da yake dama sun gama tattauna yadda za su yi farmakin. Washe gari ranar wata Talata 21 ga watan Nuwamba 2017 ita ce ranar da har abada al'ummar Rugar Bani ba za su mance da ita a tarihin rayuwarsu ba. Ita ce ranar da duk motsin da numfarfashi Shatu za ta yi sai ta tuna shi. Rana ce da ta girgiza zukatan al'ummar musulmai. Rana ce da ta sa duk wani Bafulatani makiyayi jin ƙuna da tafasar zuciya. Rana ce da ta tada hankalin al'ummar ƙasarmu nan da ma maƙotanmu. Tun da safiyar ranar dattawan garin suka gama shirinsu cikin shigarsu da alfarma. Malam Liman Baffa Ardo Bani Jauransu, Alhaji Haru da Alhaji Umaru, kana Malam Yero da kuma Alhaji Sa'idu, surai takwas dai suka shirya cikin kamala da mutunci. Junaidu ne yake cikin shika ya samo musu mota ƙirar Siyana wacce suka ɗauki shatarta domin zai kai su har cikin fadar sarautar Joda, kuma zai jira su su dawo tare. Nan suka shiga mota gaba ɗayansu suka tafi kai tsaye har bakin masarautar suka tsaya don an hana su shiga. Sai da ɗaya daga cikin mahidimtan da ke tsaron ƙofar ya ga duk manyan dattawan ne Duk manyan dattawa ne, yasa ya je ya same su. Bayan sun gaisa ne suka yi mishi bayanin abin da ke tafe da su. Jin abin babba ne yasa ya je ya yi wa sarkin ƙofa bayani. Nan shi ma ya je suka gaisa, suka ƙara jaddada mishi zancen abin da ke tafe da su, sannan suka yi musu izini suka shiga cikin asalin farfajiyar mashigar masarautar. Kan kujeru da ke jere a wurin suka nuna musu suka zauna. Bayan sun zauna ne sarkin ƙofa ya je wurin sarkin fada ya sanar mishi. To nan sarkin fada ke cewa, to ai babu abin da za mu iya musu tunda ita shi garkuwan Fulani baya ƙasar, waye zai saurari kukansu? Su je sai ya dawo sun sake dawowa. Cikin rauni sarkin ƙofa ce, ranka ya daɗe sarkin fada, da dai an nema masu izinin ganin mai martaba, domin ba zai ji daɗi ba in ya ji sun zo kuma an maida su. Cikin isa da izaya sarkin fada ya ce, a kul sarkin ƙofa, ka tsaya iya matsayinka, ka je ka ce su yi maza su bar nan domin garkuwansu baya nan. Cikin sanyi da mutuwar jiki sarkin ƙofa ya juya ya fita. Ko da ya je ya sanar musu abin da sarkin fada ya faɗa, hankalinsu ya yi masifar tashi. Cikin tashin hankali Ardo ya bani ya ce, shikenan dan mu Fulani ne makiyaya ba za mu zauna mazauna daji sai ya zama matsalar mu ba a bar dubawa ba ce wa al'umma birane, duk inda muka kai kukanmu sai a kora mu. Cikin sanyi sarkin ƙofa ya ce, ku yi haƙuri, ba korar ku aka yi ba, insha Allahu za a bi aji ko menene. Wallahi shi kan shi mai martaba in zai ji abin da sarkin fada ya yi to zai barranta da shi, kuma haka nan shi ma garkuwan Fulani inda zai ji abin da sarkin fada ya yi wallahi sai ya haɗu da fushinsa mai tsauri, domin shi zuciyar Sheikh zuciya ce mai cike da imani da tausayi. Cikin rauni Alhaji Haro ya ce, ana bin mu, ana kashe mu, ana sace yaranmu, ana kora dabbobinmu. Mun je police station an kora mu da makiyayi da muka ƙi tafiya suka watsa mana tear gas. Mun je masarautar Numan aka ci mana zarafi. Sannan yanzu mun gudo gare ku da yaƙinin za ku biya buƙatunmu, sannan kuma za ku kora mu. So kuke mu ɗauki makami domin ramuwa? Da sauri suka juyo gaba ɗayansu jin muryar Jamil da yanzu ya iso wurin da hadimansa. Cikin sanyi ya ce, a'a baba, kada ku ɗauki makami domin ramuwa, zuwan ku nan shine babban abin da ya dace. Cikin jin daɗi suke kallonsa. Murmushi sarkin ƙofa da sauran hadiman suka yi, don sun san yanzu dai sarkin fada bai isa ya hana su ganin mai martaba ba, domin yanzu bai fito fada ba ma tukun, so za su gan shi a keɓance wuri na musamman. Cikin kulawa da sarkin sakin fuska Jamil ya ce, baba ku biyo ni. Cikin jin daɗi suka ce mishi to, kana suka bi shi a baya. Ta gaban sashen sarkin fada suka shiga, kai tsaye har cikin fada ya shiga da su. Shi da kanshi ya sa hadimai suka kawo musu ruwa, sannan a nutse ya ce, baba ku zauna a nan, zan je in sanarwa mai martaba. Duk sanda ya fito da ku zai fara tattaunawa. Inda masu buƙatar zagayawa ga ya can wancan kusurwan, in kun bi cikinta za ta sada ku da bayi. Cikin jin daɗi suka ce, mun gode yaro, Allah ya maka albarka. Amin amin ya ce, kana ya sallame su ya fita. Su kuma suka ci gaba da zaman jiran fitowar sarki a can ƙasa mai tsarki kuma. Shek ne zaune a gaban Sitti, kana Harun da Janet da gefen shi Sheikh Aliyu Abdulkarim, kuma da Sheikh Jabir Aliyu da wasu manyan malamai na zuri'ar tasu. Duk suna zaune a cikin falo. Jazra kuma na gaban shi da wani tire mai masifar kyau da tsada. Madara da zuma take zuba mishi a cikin wasu 'yan ƙananun kofuna masu masifar kyau da ɗaukar hankali. Wannan ya kasance ne al'ada ce ta bayyana nuna yarda da soyayya ko akasin shi. In don ana son a haɗa yara aure to za a tattauna tsakanin manya, bayan sun gama daidaita magana tsakaninsu, kamar yadda yanzu su mai martaba Jalaluddin da Sarki Nuruddin da kuma su Sheikh Jabir Aliyu da babban babansu da baban babansu Sheikh Aliyu Abdulkarim da kuma Sitti suka gama haɗa zancen auren Jazra da Sheikh Jabir. To yanzu ta zuba mashi madara da zuma a gaban kowa, ta ajiye mashi. Idan ya ɗauki kofin madara to yana nufin yana son ta.
Ya kuma amince da ita da aurenta. In kuma ya ɗauki kofin zuma, to yana nufin ya tsane ta, baya kuma son ta, ba zai kuma aure ta ba bare ya zauna da ita. Za a yi komai a gaban manya ne don su ga zahiri, kuma a tsarin ko ɗan uwanka zai iya yi maka zaɓin da kuma in dai an zaɓa maka sai ka aura. Shiru suka yi baki ɗayan su falon, kowa da tunanin da yake yi. Sheikh Jabir da ke zaune a tsakaninsu cikin shiga ta alfarma, sai sheƙi alkyabbarsa take yi, ga tattausan hirami a kan shi. Ido ya limshe ɗaya da ya gane manufarsu, domin shi babu ba su gaya mashi cewa za su yi wannan abun ba ne. Da ya sani, wallahi da ya san duk yanda zai ya gudu ya tafi hirami har sai sun gaji sun watse dan kansu. A hankali ya kalli Siti da ke kallon sa cikin rauni da alamun don Allah kada ka ce a'a, yar dan uwana ne, kada ka ba mu kunya ni da kakanninka maza, yar uwarka ce, ka san tarbiyyarta. Kauda idan shi yayi daga kallon Sittin, wani irin kallo yayi wa Harun da ke ta yi mashi murmushin mugunta. Yau dai an titse ka, baka da hanyar tsira. Cikin ran shi ke magana zuciya, ta yaya zan amince in ce zan aure ta, da me zan zauna da ita? Sai kuma ya dan fidda nannausan numfashi. To idan ban amince da aurenta ba, me zan ce? Waɗannan bayan Allah da suka yi mini dukkan gatan duniya, na zauna a gidansu tsawon shekaru masu yawa, na yi karatu har na gama, suke yi mini komai na rayuwa, suna nuna mini soyayya da mahaifina ma baya nuna mini. Da wannan ido zan kalle su in ɗauki zuma alamar na tsani 'yarsu? A hankali ya buɗe idon sa jin muryar Sheikh Aliyu Abdulkarim, kakan maman shi kenan, baban kakar shi Siti. Dattijo ɗaya yake son shi tamkar ran shi, yana cewa, Sheikh Jabir Habibullah Nuruddini Buba Yero Joɗa, ka yi zaɓin da ran kake so, ba mu da nufin yi maka dole, sai dai ina da burin auren maka jikata Jazra, diyar mai sunanka. Ina so da fatan ganin nasabar ka ta cika, cikar nasabar ka kuwa shine aure. Wani irin sassanyen numfashi ya shaƙa a hankali, wasu irin zafafan tunanuka ne ke zarya a zuciyar shi. Cikin harshen Hausan Katsinawa Harun ya yi magana can ƙasa ya ce, to Siti ba za ta ji su ba. Ta ƙasa yadda ko Siti ba za ta ji su ba. Shek ka fa shanya mu, ni fa zan ɗaukar maka madara. Ido ya lumshe tare da ɗan jingina da jikin kujerun da yake zaune, wanda yake kusa da Sheikh Abdulkarim. Siti ce ta ɗan kalli Harun tare da mishi alamun ya taɓo Sheikh. Cikin harshen Larabci Harun ya kalli kakar tasu tare da cewa, Siti, ai na san zaɓinsa, bari ki gani in nuna miki. Ya ƙarshe magana yana kai hannun shi kan kofunan. Da sauri Sheikh Jabir ya buɗe kyakkyawar ƙwayar idanun shi da wasu ke kiran su da zaiba, wasu kamar wato kamar idon mage. Idan ya ɗan zaro ganin Harun ya sa hannun shi kan kofin madarar, ya sa hannunsa alamun zai mishi zaɓi kenan. Murmushi ya dan ya samu damar da zai tsere wa tsarin su cikin hikima da sanin makaman kariyar kai daga jin kunya ko yin abin da zai ɓata ran wani. Kafar shi ta dama da ke kusa da hannun Harun ya sa cikin hikima ya bugi hannun Harun da ke gab da ɗaukar kofin. Ture hannun yayi da babbar yatsansa, wanda hakan yayi ya sa hannun Harun ya bugi kofunan da ɗan ƙarfi, sai gashi duk sun tuntsire a tsakiyar tiran. Madarar da zumar kaf suka malale cikin tire ɗin. A tare suka zuba a tire idanu gaba ɗaya. A tare suka zuba idanunsu gaba ɗaya a bisa tiran. Siti kuwa ne irin kallo ta bi madarar da shi, shi kuwa Sheikh Jabir cikin iya tako da kamalarsa, murya a mutunce ya kalli Harun da ya kafe shi da idan tuhuma, cikin harshen Larabci da kamala ya ce, Harun, me yasa baka da natsuwa ne? Cikin tarin mamaki Harun ya gwalo ido tare da cewa, ah! Sai kuma ya kalli Siti da ta kwaɓa fuska tamkar za ta kurma ihun takaici. Shi kuwa Sheikh Jazra ya zuba wa ido ganin yadda ta zuba mishi kyawawan idanunta wanda suke sheƙin hawayen da ke nuni da zazzafan son da take mashi. Kauda ƙwayar idanun shi da sauri Janet Kuwa hannun Sitti ta kamo ganin za ta jawo tire. A hankali Sheikh Khalilullah, wanda yake kanin Sitti, ya gyara zama cikin sakin fuska da murmushi, ya kalli jikan nasu nutse ya ce, "La ba'asa." Dip dip haka ƙirjin Sheikh Jafar Habibullah ya fara ba da sauti. Fahimtar kakannin nasa za su ɗaura zaɓin kan fahimtar lafazin Harun. Shi kuwa Harun wani irin murmushin jin daɗi ya yi. Shi kuwa dattijon nan ido ya zuba wa 'ya'yan shi da jikokin 'ya'yan nashi da wasu jikokin shi, kallon su yake yana nazartar su. A hankali wayar Sheikh Jabir ta fara ba da wani sauti mai masifar sanyi da daɗin sauraro. Sautin gaurayewa yake da kukan sassanyen tsuntsaye. Da sauri ya zaro waya aljihun tattausan alkyabbar tasa. Ganin sunan Mai Martaba Nuruddin ne ya sa shi sakin wata sassanyen ajiyar zuciya cikin ladabi. Ya kalli Sitti, kana a hankali ya kalli Sheikh Abdulkarim cikin sanyi da natsuwa ya ce, "Mai Martaba Nuruddin ke kira na. Bisa alamu da babbar magana, domin baya kira na haka a banza." Murmushi dattijon ya yi domin ya fahimci hanyar fecewa Sheikh yake nema, hakan ya sa ya mishi izinin tafiya. Cikin sauri Sitti ta yunkura da niyyar yin magana, sai kuma ta yi shiru saboda nuni da ta yi shirin da mahaifinta ya mata. Shi kuwa Sheikh Jabir a hankali ya yunkura ya miƙe ya nufi hanyar fita bayan ya yi musu su huta lafiya. Kai tsaye side ɗinsu ya wuce, yana shiga kai tsaye bedroom ya wuce, gyara alkyabbar jikinsa ya yi, kana ya zauna bisa tattausar doguwar kujera. A nan ƙasar kuma cikin fadar masarautar Mai Martaba Sarki Nuruddin. Bayan Jamil ya fita wurin da ya yi wasu Baffa masauki, kai tsaye sashen kakannin nashi ya nufa. Bayan an mashi iso ne ya shiga ya gaisa da kakan nashi, kana ya ƙara da cewa, "Mai Martaba, akwai baƙi masu buƙatar kulawarka, suna tsumayinka." Murmushi mai cike da kamala farin dattijan Bafulatanin ya yi cikin yanayin sarauta ya ce, "Yau ka zama sarkin fada kenan, kai ne mai yi wa baƙi iso ko? Ko dai mata ne baƙin? Don na san ka nan ka fi auki." Ya yi ƙarashe maganar da yanayin tuhuma. Kan shi ya ɗan shafa, kana a hankali ya girgiza kansa tare da cewa, "A'a, maza ne, dattawan Fulanin daji ne." Ido ya ɗan zuba mishi, kana ya ce, "Ka je ka ce a kula da su, gani nan zuwa yanzu." Kan shi ya ɗan rusunar tare da cewa, "Na sa an ba su dukkan kulawar da za su buƙata zuwa yanzu, sun fi buƙatar ganin ka fiye da komai." Kai ya ɗan jingina alamar to, yunƙurawa ya yi tare da cewa, "A fito lafiya." "Allah ya sa, amin," ya ce, kana ya fita. Shi kuwa sarki ya fara shirin fitowa fada. A can sashen Sheikh Jalal ne zaune da Yaya Jafar, Anti Juwariya na gefen shi. Karatu yake yi kamar ko da yaushe. Tun jiya ya ƙi barin sashen Sheikh. Ko da aka kira Sheikh Jabir video call ya gan shi, sai ya yi ta kuka. Wannan abin shi ya ƙara tada hankalin Sheikh Jabir ɗin. Yana yawan bin Jalal, wanda mutane ke zaton ko don tsananin kamannin da Jalaluddin ke yi da Sheikh Jabir ɗin ne sa yake ganin kamar shi ne. To sai dai sam Jalal baya iya mu'amalar babban yayan nasu kamar yadda Sheikh ke yi har yake sama mishi natsuwa, sai dai shi ma yana iya bakin yinsa. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.